Wani harin jirage marasa matuƙa ya kashe akalla mutane 28 a wata kasuwa a yankin Kordofan da ke arewacin Sudan a ranar Litinin, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka bayyana. Harin ya afku ne a kasuwar Al-Safiya, yankin da ke ƙarƙashin ikon dakarun RSF kuma da ke zama fili daga tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF. Rahotanni sun ce harin ya shafi fararen hula da dama, ciki har da mata da ƙananan yara da tsofaffi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙazamin rikici tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun RSF, rikicin da ya haddasa mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyin jama'a tserewa daga gidajensu. A makon da ya gabata ma wani harin jirgi mara matuƙi ya faɗa kan wata makaranta, inda ya kashe yara biyu tare da jikkata wasu da dama, sannan ya lalata rumbun ajiyar kayan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun bayan da RSF ta ƙwace iko da yankin Darfur a bara, ta mayar da hankali wajen faɗaɗa iko zuwa yankin Kordofan, wadda ke ba da ɗimbin arzikin man fetur da zinariya. Shekaru 15 bayan hamɓarar da gwamnatin Muammar al-Gaddafi, Libya na ci gaba da fama da ƙalubalen siyasa duk da alamun murmurewa a wasu sassa. A cikin yanayi na ƙwarya-ƙwaryar kwanciyar hankali, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake jaddada buƙatar gudanar da zaɓen ƙasa baki ɗaya domin kawo ƙarshen rikicin madafun iko. A watan Afrilun shekarar 2011 ne aka fara zanga-zanga a birnin Benghazi domin neman a saki wani mai fafutuka, sai dai bore ya rikide zuwa juyin juya hali da ya kai ga kawo ƙarshen mulkin Gaddafi. Tun daga lokacin birnin ya shiga rudani da rikice-rikice. Akram Hamdan Amsalem, tsohon ɗan sanda a Benghazi, na daga cikin waɗanda suka ƙi bin umarnin harbin masu zanga-zanga. Ya ce ya ɗauki matakin ne domin kare mutuncin al'ummarsa da kuma adawa da cin hanci da rashawa da ya dabaibaye hukumomi a wancan lokaci. Daga baya a shekarar 2014 ya rasa ƙafarsa sakamakon hare-haren masu tsatsauran ra'ayi kan jami'an tsaro. A wancan lokacin ne Janar Khalifa Haftar ya ƙaddamar da yaƙi kan ƙungiyoyin da ke tayar da ƙayar baya a gabashin Libya, yankin da ya ɗauki kusan shekaru 3 inda ya lalata ababen more rayuwa, musamman a Benghazi. Duk da haka, birnin na fara farfaɗowa a hankali. Tun daga shekarar 2014 Libya ke da gwamnatoci biyu masu takaddama kan iko, ɗaya a gabas da ɗayan a yamma. A shekarar 2019 Haftar ya yi yunƙurin ƙwace iko da Tripoli, amma daga bisani sojojinsa suka ja da baya. Yanzu haka dai ana sa ran sabon yunƙurin shirya zaɓe zai taimaka wajen samar da cikakkiyar haɗin kai da zaman lafiya, duk da cewa an taɓa sanar da zaɓe a shekarar 2021 amma bai tabbata ba. Al'ummar Libya na fatan wannan karo zai zama mafita ga dogon rikicin da ya dabaibaye ƙasar. Rundunar 'yan sandan Isra'ila ta sanar da shirinta na jibge jami'an tsaro a harabar masallacin Al-Aqsa yayin da watan Ramadan ke ƙaratowa. A duk shekara dubban Falasɗinawa kan hallara a masallacin da ke birnin Kudus domin gudanar da ibada, musamman a cikin watan azumi. Isra'ila dai ta ƙwace iko da yankin tun bayan yaƙin shekarar 1967. Sai dai hukumomin Falasɗinu sun zargi Isra'ila da ƙoƙarin takaitawa musulmi damar shiga masallacin a wannan lokaci mai muhimmanci. Rahotanni sun ce tuni jami'an tsaro suka fara ɗaukar matakan takaita zirga-zirga a harabar masallacin. Haka kuma an hana jami'ai 33 na gidauniyar Waqf ta Jordan shiga harabar masallacin, lamarin da ya dakatar da shirye-shiryen kafa rumfuna da wuraren duba marasa lafiya na wucin gadi, wanda aka saba yi domin kula da masu ibada a lokacin Ramadan.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta shigar da ƙara a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja kan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai bisa zargin aikata laifin sa ido kan wayoyin tarho ba tare da izini ba.
A cewar takardun tuhumar da aka miƙa wa kotu, ana zargin El-Rufai da hannu wajen ba da umarni ko amincewa da sanya na'urorin sa ido domin sauraron tattaunawar wayar wasu manyan jami'ai a gwamnati. Rahotanni sun nuna cewa daga cikin mutanen da lamarin ya shafa har da jami'an tsaro na ƙasa. Hukumomi sun ce idan aka tabbatar da laifin, hakan na iya zama karya dokokin sadarwa da tsaro na ƙasa. Wasu jami'an gwamnati sun bayyana cewa matakin shigar da ƙarar ba na siyasa ba ne, illa dai bin doka da oda. Sun ce duk wanda ake zargi da karya doka dole ne ya fuskanci shari'a domin a tabbatar da gaskiya. A ɓangaren masu goyon bayan El-Rufai kuwa, sun bayyana zargin a matsayin yunƙurin ɓata masa suna da kuma takura masa saboda ra'ayoyinsa na siyasa. Sun ce ya kamata a bari kotu ta yi aikinta cikin adalci ba tare da katsalandan ba. Sai dai wasu masu sukar tsohon gwamnan sun buƙaci a zurfafa bincike kan dukkan ayyukan da ya gudanar a lokacin mulkinsa daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 domin tabbatar da gaskiya. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da harkokin siyasa ke ƙara zafi gabanin shirye-shiryen babban zaɓe mai zuwa a ƙasar.
Gwamnatin Najeriya ta bakin kakakin ma'aikatar tsaronta ta tabbatar da isowar sojojin Amurka aƙalla 100 cikin ƙasar ta yammacin Afirka don taimaka mata yaƙin da take da 'yan ta'addar da ke kai wa jama'a hare-hare. Kakakin shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya ce tabbas sojojin Amurka sun shiga Najeriyar, amma ba za su shiga fagen daga don yin yaƙi ba, face aikin horar da dakarun Najeriya dabarun yaƙi da 'yan ta'addan. Isowar sojojin Amurka na zuwa bayan tun farko da Donald Trump ya zargi Najeriya da gazawa wajen baiwa Kiristoci kariya daga hare-haren da 'yan ta'addan da ya kira da Musulmai ke kaiwa a sassan ƙasar. Sai dai tuni gwamnatin Najeriya ta musanta wannan zargi bayan da ta ce 'yan ta'addan na kashe dukkanin ɓangarorin Musulmai da kuma Kiristoci, kuma dakarunta na aiki tuƙuru wajen yaƙi da su, musamman a yankin arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabas. Amurka ta kai hare-hare cikin watan Disamba kan yankunan da ta ce a nan ne mayaƙan IS suke a yankin na arewa maso yammacin Najeriya. Kuma tun daga wancan lokaci bayanai ke cewa akwai sojoji na Washington da jiragen yaƙin da ke shawagi a sassan Najeriya don yaƙi da matsalolin tsaron. Cikin kwanakin baya-bayan nan an ga tarin jiragen yaƙin Amurka ɗauke da ko dai sojoji ko kuma makamai na isa sassan jihohin arewacin ƙasar, kamar yadda bayanan bin diddigi da kafar Reuters ke yi suka bayyana. Tun a farkon watan nan ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce tana tsammanin isowar ƙarin sojin Amurkan 200 zuwa ƙasar. Najeriya mai yawan jama'a fiye da miliyan 240 na da rinjayen mabiyan addinin Islama ne a yankin arewaci, yayin da mabiya addinin Kirista ke a yankin kudanci.